Amma mu ba bashi muka ci ba. Kuɗinmu ne muka haramta wa kanmu, muka haramta wa iyalinmu, muka haramta wa abokanmu. Kuma wannan ne shi ne fa ba za a lanƙwasa ka ba. A zo a ce kai aboki ko kai mai gidana ne, in kwashe kuɗin in baka. Mu zo mu yi kashi mu raba. Inda na yi wannan halin da na samu kaina a halin yanzu ɗin nan a Najeriya, ai da ban zauna lafiya ba. Inda za a je a ɗauko treasury a ga sawun waɗansu kuɗaɗe sun shiga akwatuna ko sun shiga abin nan ɗin mai ɗaki na ko ‘ya'yana ko waɗansu abubuwa. Mutane sun rasa abin za a yi ma, sai ka ji an shiga rediyo ana yi wa Rabi'u Kwankwaso ko social media sharri. Wannan hankali ma ba zai yarda da shi ba. Sai in ji daɗi in gode wa Allah, domin da suna da wani ƙwaƙƙwara da shi za a tafi a je a faɗa. Saboda haka muna nan muna zura ido. Duk wani abu na hankali na daraja shi za mu yi. Waɗanda suka je wani za a zo da yawa za a ba su kuɗi, a zo a same ka, ka zo ka bi, ka zo ka bi.